To fa, rikici ya ɓarke bayan ɓatan Hamdiyya Sidi. Don Allah ku daina min voice note a TikTok, cewar Shagari Shagi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa rikici fa ya ɓarke bayan ɓatan wannan shahararriyar wanted ɗin nan, ko kuma dai in ce wannan bayarwar Allah, wato Hamdiyya Sidi. Inda dai mutane da yawa suke cewa fa a gaskiya fa ɓatar Hamdiyya Sidi abu ne da ayar tambaya a ciki, domin kuwa dai ba zai yiwu ba lokaci ɗaya a ce an neme ta an rasa. Inda akan wannan ne dai har muka samo wasu faifayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wasu manya-manyan mutane sun fito suna magana akan ɓatar tata. Inda har muka hango mutum guda ɗaya daga ciki inda yake cewa a gaskiya fa Hamdiyya Sidi ma idan game ma take, ya kamata ta kashe game ɗin nan ta fito ta bayyana gaskiya. Idan kuma da gaske ɓata ta yi, to Allah ya bayyana ta. Sannan muka ƙara hango wani inda shi ma ke cewa a gaskiya fa Hamdiyya Sidi ta yi mistake, domin kuwa bai kamata ta fita ba waya ba. Da ya ƙara da cewa ai ya ci a ce ta tafi da wani ɗan uwanta wanda zai dinga taimaka mata, ko kuma dai wanda idan ma ya dawo, in ma wani abin ne ya faru da ita, sai ya faɗa. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gano idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wato magana ta gaskiya, batan wannan yarinyar Hamdiyya Sidi Sharif a wannan karan ya zo wa da mutane ta'ajibi ƙwarai da gaske. Zukatan mutane ya cika da tambayoyi masu tarin yawa kuma masu mahimmanci, masu ma'ana. Mutane sun cika da mamaki da tantaman batanta. Wato na farko daga cikin wato abin da mutane suke tambaya, yaya za a yi yarinyar ta san irin ƙalubalen da ke gabanta? Yaya za a yi yarinyar ta san irin matsalar da take ciki, amma ta fita a cikin garin Sokoto, wanda wannan gagarumar balagaggiyar matsalar take ciki a garin Sokoto ne? Kina mace, baki da wani matayi, baki da wani security, baki da kowa tare da ke, ko namiji ko mace yar uwarki. Zikauke kaɗai ki tashi ki ce wai kin tafi kasuwa. Daga zuwan ki kasuwa shikenan, an kwana ɗaya, an kwana biyu ba a ganki ba. Kuma the amazing part of it shine, na ga wani bayani da wata wadda ta santa, ko wadda take ɗaya, tana ɗaya daga cikin waɗanda suke lura da al'amarin yarinyar, take cewa an bibiyi lambobin wayar yarinyar. Ko da aka bibiyi lambobin wayar yarinyar nan, sai aka tarar da cewa wato wayoyin nata suna wajen mai cajin anguwa da ta bayar caji. Ya za ki fita kin san ƙalubalen da ke gaban ki, babu waya a tare da ke, babu security a tare da ke, babu ɗan uwanki a tare da ke, babu ƙawarki a tare da ke, babu kowa tare da ke wanda yau idan ma wani abu ya same ki zai ce kaza ne ya same ki? Ka ji wannan abu na biyu, mutane suna ganin cewa ai tun faruwar abin da ya faru ta a karan farko ma bai kamata a ce tana Sakkwata ba yarinya. To wannan shi kuma shine uzurin da ban karɓa ba, domin babu yadda za a yi. Na farko, ya kamata mutane su fahimci cewa ita mutuniyar Sakkwata ce, da iyayenta da kowa za ta yi na garin Sakkwato. Duk da cewa ɗaya daga cikin mutanen da suka santa sun ce ai a Abuja ma take zaune tun bayan da abin ya faru. To abin da yana ita jihar Sokoto shine an sanar da cewa mahaifiyarta ba ta da lafiya, kuma ita kaɗai ce take ɗaukar ɗawainiyar uwa, ita ce take kula da uwar. Saboda haka ta koma garin Sokoto domin kula da lafiyar mahaifiyarta ne. A sanadiyar haka ne abin da ya faru ya faru yanzu da ita. Abu na ƙarshe kuma, wato zargin gwamnatin jihar Sokoto da ake yi wajen ɓacewar yarinyar. Wato ina so mutane mu dinga yin tunani ƙwarai da gaske. Na farko, yarinyar nan ta fita, ita kaɗai ta fita, ta san abin da ke gabanta. To shin babu wani abu take tsoro ne? Ba wani abu take shakka? Ba wani abu take jin cewa zai iya faruwa da ita yasa ba ta da security, ba ta da ƙawa, ba ta da aboki, ba ta da ɗan uwa ta, ita kawai ta fita zikau haka? To kuma abin da yake a nan shine, kai tsaye ba za mu ce gwamnatin jihar Sokoto ko mu ce gwamnan jihar Sokoto ba cewa shine yasa aka ɗauke ta ko shine yasa aka yi kaza da ita ba. Saboda me? Saboda ba za mu iya sanin labarin komai ba, dole sai mun jira bayyana wannan yarinyar ta ba da labarin abin da ya faru da ita, ko kuma menene abin da ya same ta yasa kwana 2 ba ta nan. Kuma har yanzu ba za mu iya cewa an ɗauke yarinyar nan ba, saboda ba mu da tabbaci na menene ma abin da ya faru da yarinyar nan. A ita kadai ta tafiyar ta, ita kadai me ta yi wani wajen ne, menene ya same ta, me ɗauke ta aka yi, duk ba mu da masaniya akan wannan. Da haka sai mun jira, kamar yadda lokacin da muka fara sanin Hamdiya sai da muka ji labari daga bakinta na abubuwan da suke faruwa da ita, na kalubalen da ke gabanta a lokacin, sannan muka zo muka yi fashin baki muka shiri. Da haka kafin bayyanar Hamdiya a yanzu, kafin jin ta bakin Hamdiya a yanzu, Ba za mu ce gwamnatin Sokoto tana da hannu wajen batan Hamdiya ba a yanzu, har sai lokacin da Hamdiya ta bayyana muka ji daga bakinta menene abin da ya same ta. Muna fatan kuma Allah ya bayyana ta idan bata ta yi.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar kan ne magana, amma fa dole zan yi. A yi haƙuri, a karɓa da haƙuri, kuma duk waɗanda za mu ɓata wa da Allah su yi haƙuri. Amma dai magana ce ta gaskiya, ita gaskiya in za a faɗe ta, to fa dama dole dole sai ka fuskanci ƙalubale. Mutane idan su yana rufewa a duk lokacin da aka zo da wani al'amari, kawai idan mutum ya rufe kawai, ba ai kaza ba, ba ai kaza ba, ai kaza ba, dan me yasa aka yi kaza da kaza da kaza? Amma ba a kallon ya aka yi kazan nan ya faru, kuma ta ina aka yi, ya aka yi, mai gaskiyar wannan abin da ya faru. Barista Abba Hikima, ya kamata ku yi amfani da hankalinku. Yarinyar nan ku zo na ku bincike ta. Na san baka da hannu, kuma na san aiki kake tsakani da Allah domin kwato mata yancinta, amma ya kamata ku yi amfani da iliminku. Yau ka ji an ce Hamdiya ta ɓace, gobe ka ganta a gefen hanya, jibi ka ganta an ce mata, an ce ta ɓace, sannan ka ganta akan hanya. Babu wani alama da yake nuna cewar sace ta akai. Kawai saboda me? Saboda wannan bawan Allah, wannan gwamnan Sokoto ya riga ya yi mistake. To kullum wannan mistake din nasa ake gani, ba a ganin wani abu da yake na daidai ko ba daidai ba. A daina ɗaukan hakkin wannan bawan Allah, domin kowa zarginsa a kansa yake, ai shi ne ya sa ko kaza ko kaza. Magana ta Allah, akan al'amarin yarinyar nan akwai question mark. Hamdiya, idan da gaske kike sace ki aka yi, to muna addu'a Allah ya biki hakkinki, Allah kuma ya kare ki. Idan kuma ba da gaske kike ba, game ne, wasa ne, wasan kwaikwayo ne, to ki sani Allah ba zai baki ba. Shi ma wannan gwamnan da kuke gani kuke zagi na Sokoto, shi ma mutum ne. Idan an cutar da shi ko an masa kage ko an masa sharri, Allah ba zai bari ba. Kamar yadda shi ma in yayi Allah ba zai bar shi ba, haka kuma idan duk wanda yayi Allah ba zai bari ba. Amma wallahi akwai bariki a cikin al'amarin da yake faruwa, ko ku yadda ko ka ku yadda. Gwamnan Sokoto ban da alaka da shi, ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba, bai san na ba, ban san shi ba. Na san shi a matsayinsa na gwamnan Sokoto, amma ni na san bai ma san ina rayuwa a duniyan nan ba. Dan yanzu sai ka ji ana cewa an ɗauki kwangilar su su zo su kare shi. To na faɗa da domin kar ka ɗauki hakkin da ba za ka iya sauke shi ba. Ra'ayina ne, kuma kai ma kana da ikon ka zo ka yi ra'ayinka ka ƙaryata ni. Amma tabbas ina gaya muku, Abba Hikima, Barista Bulama, mutane ne ku da ake ganin girman ku. Wallahi kar ku shiga abin da daga ƙarshe za ku zo ya zubda muku da mutunci. Ku yi amfani da iliminku wajen bincike sosai akan al'amarin da na ɓacewa yarinyar nan da bayyanarta. Amma akwai aya tambaya a ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sauke. Iyakacin abin da zan iya faɗa kenan.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Shagari Shagi ya ce dan Allah a daina masa voice note a TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, ya fito yana yi wa mutane magana akan dan Allah fa shi fa bai san ma an fara yin voice note a TikTok ba. To dan Allah kada yarinya ta zo fa ta zo ta dinga masa voice note, domin kuwa shi uba ne a TikTok, cewar Shagari Shagi. Sannan ya ƙara da cewa dan Allah shi fa in dai aka ƙara masa wannan voice note ɗin fa zai iya yin blocking ɗin mutum. Masu sauraron mu, batan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku wani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode.
Kar wata ya ta ƙara mun voice note a TikTok. Kar in ƙara ganin wata yarinya ta mun voice note a TikTok ta mun magana. Ni ba san an san voice note a TikTok ba. Wallahi wallahi ba san an san voice note ba sai yarinya ta mun magana. Kar ku ƙara mun voice note a TikTok. In ban da lallacewa irin taku, ina uba. Ina uba duk na haife ku, ai ni uba ne ni. Ina ku ina mun wannan ƙaramin murya, ya Shagari, ina wuni, ina gajiya, na a bana so. Ku sake ku mun magana normal irin na iyaye. Da Allah cire rigar nan aje mai a gefe. Ku sake ku mun magana normal irin na iyaye.
Na ɗa da uba, ku saki ku magana musamman sai in saurare ku, amma a daina makale man murya. Ku nake ji, ku aka kai aka baro ku. Yanzu iskanci zai ƙara yaɗuwa. Yanzu iya shege zai ƙara bunƙasuwa saboda an so mu voice note a TikTok. Kin san ko a WhatsApp ne aka miki rubutu, aka miki note, aka turo miki, to ba lallai sai kin buɗe kin karanta. Amma idan ki ga voice ne, voice note aka turo miki, zaki buɗe ki ji wane ne, muryan waye, waye man magana. To abin da aka yi muku hikima kenan, aka canja muku shi logo, aka muku sabon update a TikTok saboda iskancin ku ya ƙara bunƙasuwa kenan. Al'amari ya ƙara kaiwa da komowa. Jama'a, ban baku labari, akwai wata yarinya a nan birnin Abuja. Yarinya na ba da san bihin ba. Wallahi karatun Hausa baki, Hausar boko, karatun Hausa yarinya na bata iya ba. Rubuta sunanta yarinya bata iya a TikTok ba, a waya ba. Ta rubuta sunanta dai yau ko a bata suna ta yi 7, wallahi yarinya na bata iya shi ba. Ballantana irin turancin na Abuja na kame kame, duk yarinya na bata iya shi ba ka take garin nan. Kuma in gaya muku bayan Allah, sai azabar farin jini. Na rantse da Allah, yarinyar sai azabar farin jini. Yarinya tana ajiye jaka, in ta raɗiya hotel ɗin ta awa 2 za a ƙara sungumar ta. Yarinya na in ta je ta dawo, na rantsi da Allah ne, in ta ƙara huta ta awa 4 za a ƙara sungumar, sai azabar farin jini da kyau. Yarinya nan kamar ita ta yi kanta. To ni ba aihuwan bakajin ƙaurin, ai ba farin jinin ba ummi, ai ni gobe nake ji. Sai kin gama tare abin duniyan cas. Kin gidanki, kin mota, kina ta cilin, ana cewa mai capacity. To fa idan girma ya keto, girma ya barin kasu, aka koma gida ko a cikin bariki, to wannan motar da gidan fa da kuɗin ba shine zai miki amfani ba. Lokacin darajar kanki da masu kiwonki da masu renanki, jaririya zaki dawo, su ake ji. Kuma kake yi tunanin a'a na aihu na shigo bariki, a'a. ‘Ya'yan nan fa idan kika gama bariki ki saka ku kika koma gida da ɗumbin dukiyar nan, ba ke fa ki suke saurara ba, dukiyar ki suke saurara. Saboda ke ba abin saurara ba ce, ke ba baki saurare su ba. Kin bar su a gidan ubansu ne sun tagalantoyi, ba jin kai, ba za su ji kanku ba. Saboda lokacin da ki ji bakin ciki, mai isa ne yi wannan yawon? Saboda kuɗin ne bai man amfani ba. Su sai abin da kika yi su ma yi za su yi, su kwashe su kai mai yan mata. In mazan ne su kwashe su kai matan ne su kwashe su kai mazajen su. To haka da ki kare a tutar asala abin bituwa. Ubangiji Allah ka tsare mu, ku dinga nutsuwa yan mata. Kun ga yanzu an samu mana sabon logo, an koma voice note. Yanzu a ta tuka muku miyagun maganganu, a ce wancan shigo mota ki zo guri kaza. Mu ne masu zance, an hana ni buɗe magana ne, ba zai yi ba, haƙuri nake yi. Kin san an kai ni ƙara gurin mai bagauda. Mai bagauda ne ya sari Kano da hoge. Aka kai ni ƙara, aka ce mai bagauda, aka ce na'am, bar in shiru ma da a bidiyo na biyu. Allah ka tsare mu, dan girman Allah a daina min ƙananan magana. Ku sake ku magana normal irin na uba da 'ya'yansa.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa rikici ya barke bayan batar Hamdiyya Sidi. Bullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending, na wasu bayan Allah da suka fito suke magana akan batar baiwar Allah nan, wato Hamdiyya Sidi, inda suka fito suke magana akan cewar fa a gaskiya batan Hamdiyya Sidi akwai ayar tambaya a ciki, inda muka hango wani dai bawan Allah inda yake cewa a gaskiya fa Hamdiyya Sidi game ɗin nan da take bugawa ya kamata ya zo ƙarshe, domin kuwa in ta san dai kama ta aka yi to Allah bayyana ta. Sannan ya ƙara da cewa in dai kuma ba kama ta aka yi ba, to gaskiya fa wannan game ɗin ya isa haka. Inda muka ƙara hango wani shi ma yake magana akan cewar Hamdiyya Sidi ta yi kuskure fita ba waya. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya ya kamata Hamdiyya Sidi ma tun da bata da jami'an tsaro ko kuma dai babu wanda zai kula da ita, ya kamata ta wani ɗan uwanta. Sannan dai daga ƙarshe kowanne a cikin su dai ya addu'a da Allah ya bayyana ta. Nan kun ji cewa Shagari Shagi ya ce dan Allah a daina masa voice note a TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren dan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, inda ya fito yake magana akan cewar dan Allah matan nan da suke bin sa ta account ɗinsa ko kuma dai suke masa su dinga masa voice note, dan Allah fa shi fa yanzu baya son wannan abu, in ba haka ba kuma zai blocking ɗin yarinya, domin kuwa yanzu fa shi uba ne a TikTok. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun.